الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Laraba. Muna 30 ga watan Rajab, shekara hijiran manzo 1441 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 25 ga watan uku shekara ta 2020. A yau za mu yi darasi na 23 a wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab aziz, littafin da ya ƙunshi ahkam na fiqihu ƙarƙashin Qur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata. In ba a manta ba, muna cikin kitabu sala. Mun fara kitabu sala, inda za mu ɗora inda mai littafi ya ce: istihbabu ta'khiril isha ma lam takun mashaqqatan ko mashaqqatun, wato mustahabbancin jinkirta sallar isha muddin jinkirtawar ba zai zama mashakka ba ga mamu wanda ake jam'i dan su. Mustahabbi ne a jinkirta sallar isha muddin jinkirtawa ba zai zama mashakka, wato matsawa da kuntata masu mamu ba. An gane babin nan? Idan har ya zama cewa za a kuntata, wasu na so su je su yi bacci, wasu na so su je su ci abinci, wasu na so su sami iyalinsu, kenan sai a yi sallah lokacinta da ya shiga. Amma inda babu irin waɗannan abubuwa, kowa zai iya haƙuri, to a jinkirta ta shi ya fi kyau. Abinda za mu ji kenan. An Aisha ta radiyallahu anha qalat: أعتم النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة حتى ذهب عامة الليل وحتى نام أهل المسجد، ثم خرج فصلى فقال: إنه لوقتها لولا أن أشق على أمتي. A ƙasa canza a ga hadisin ya zo cikin Muslim ne. Aisha uwar mumine take cewa a ataman nabiyu sallallahu alaihi wasallam. A atama ma'anar shi a kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata rana za ta lailatin, wata rana wani dare, annabi ya jinkirta sallar isha hatta zahaba ammatul laili, har mafi yawan dare ya tafi. Ammatul laili ma'ana aktharul laili, har mafi yawan dare ya tafi. Wa hatta nama ahlul masjidi, har ma ma'abuta masallacin suka yi bacci. Thumma kharaja fa salla, sannan ya fito daga gidansa ya zo ya yi limanci aka yi sallah. Faƙala, ya ce: innahu lawaqtuha, wannan lokacin da muka sallace ta, lawaqtuha, lokacinta ne, ana lokacinta bai fita ba. Laula an ashqa ala ummati, ba dan kar in kuntata ma al'umma ta ba, in matsa masu, to da irin wannan lokacin za a riƙa sallar isha. Shine muhallin shahid, kun gane? Ma'ana ba dan abin zai zama tun da su ma sahabbai ya tara wasu sun yi bacci, dan wannan baccin ne ma aka yi ta malaman fiqh suka yi ta ƙara ma juna ilimi cewa baccin da kake zaune baka ɗan muskuce ba, kuma kawai dai kana zaune haka.
Kuma ba wani abu alamar wani abu ya fita ba. Wannan baccin ya karya maka alwala ko alwala kanana zaune kake daram irin zaman mai jiran sallah kenan. Amma in ka zauna ka dan waskace, to wataƙila akwai yiwuwar wani abu ya fita. To almuhim dai abin da ake so munan ilimin da ake so a ba mu, sallar isha lokacinta yana da tsawo. Kinan har wajen rabin dare, tunda nan ya ce ita ta ce har mafi yawan ma daren ya tafi. A ga rabin dare, karatunmu na bayan ba ku manta ba, mun lissafa wajen 12 da wasu 'yan mintuna kenan. Shine ina jin a'a rabin dare kenan ko 11 ne? Yawa, 11 kai, 11 ne shine wajen rabin dare. To kaga ashe ka ce za a yi, shi yasa wani lokacin da ake lakcocin na kai ƙarfe 9, ƙarfe 10 sannan a yi sallar isha, kaga duk ba a yi ta a wajenta ba kenan, an yi ta a cikin lokacinta. To amma saboda larura irin ta mamu, kamar yadda na faɗi tun farko, kinan liman ba zai ce mai aiki da hadisin nan a shi ya je zaman shi gida sai can ya fito wajen ƙarfe 9, ƙarfe 10, an gaji da zama, wasu na gyangyaɗi, wasu na so su je gida, kuma ga sallar jam'i gaban su ba su yi ba. Saboda haka shi yasa aka bar abin a matsayin mustahabbi. Na fata yan sun gane. Karahatun naumi qablaha wal hadith, wato wal hadithi ba'da hali ghairi maslahatin. Karhancin bacci gabanin sallar isha da kuma yin fira bayan sallar isha ɗin in ba da wata maslaha ba. An gane babin. Makaruhi ne ka yi bacci irin wannan lokacin da muke yanzu, daga nan har sallar isha, to makaruhi ne ka je ka yi bacci. Ya kamata ka sami wani abu kana yi, ko irin wannan zama halka ta ilimi, ko kana karatun ƙur'ani, ko kana tasbihi, ko kana tattauna wani abu na ilimi ko na kasuwancinka ko na ci gaban ƙasarku, wani abu da zai ƙari al'umma, shi ya kamata bainal maghribi wal isha a riƙa yi. Makaruhi ne ka ce bari in je in bacci ne yanzu zan yi bacci sai bayan isha kuma na farka. Hakanan bayan an sallace ta kuma makaruhi ne ku zauna a yi ta fira wacce take ba ta maslaha ba. Firan maslaha, fira da iyali, ana tattauna ya za a yi tarbiyyar yara a gida, kaga wannan maslaha ce. Fira da wasu kila group da kuke ko kasuwanci, ya za mu yi kasuwanci, a'a ya za mu kiyaye lafiya, kiwon lafiya da ake magana yau. Tattauna wasu abu misali na ilimi, ko wani abu fira ta ilimi ta ƙara ma juna ilimi, kaga wannan dole maslahatin ne. Amma haka kawai a ce akwai wata majalisa bayan gama sallar isha an ci abinci a haɗa a majalisa. Ita majalisa an je banda ƙila wa ƙala ba abin da ake, an ce kaza, an ce kaza, wane ya ce kaza, yanzu coronavirus adadin wanda suka kamu sun kai kaza, adadin kaza, waye waye, a gama a shiga ai laifin hukumominmu ne, a laifin waye, a gama fira gaba ɗaya mai natija? Ha? Natija ita ce ka ce ai kai karanta ne, duk abin da ake kai ka sani. To dole sai ka je majalisa za ka sani wannan abubuwan duk da suke faruwa, ba za ka san su ba. Wannan majalisa kamata ya dan uwa ka share ta. Majalisa ka bayan karatun da ake an tashi an sallar isha, kai da iyalinka ka je ka ɗau littafi ka hira da shi, ka je ka tattauna wani abu da zai amfani al'umma. Amma maganar majalisa da ake ai an ma wuce wannan yanzu. Mu ne har yau a nan ƙasar ake yawa wai ka je ka samu mutane suna zaune, me kuke, ba za su iya baka amsa ba. Kawai a'a majalisa ce an saba sai an zo. To ya kamata dan Allah daga yau mun ji mu share ta. Ga karatun nan bari ku ji. Ana bi barzata radiyallahu an anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal hadith ba'daha. An karɓo wannan hadisi daga Abi Barza, Allah ya ƙara masa yarda, ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yakrahu an-nawm, wato manzo sallam ya kasance yana ƙin bacci, ya karahu yana ƙyamar a yi bacci ƙabla isha, gabanin a yi sallar isha, sannan wal haditha ba'daha, kuma yana ƙyamar a yi fira bayanta in ba wacce muka faɗi ba. Wa ana Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala nazarna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam dhata laylatin Hatta kana shatrul layli yablughuhu faja'a fasalla lana thumma khatabana faqala ala inna an-nasa qad sallaw thumma raqadu wa innakum lam tazalu fi salatin man tazartum as-sala. Hadisin ɗazu hadisin Bukhari ne da Muslim, shi ma na yanzu na Bukhari ne da Muslim. Hadisin Anas dan Malik ya ce nazara nan nabiya, wata rana mun saurari ko mun sa ganin mun so mu ga manzo bullowarsa kenan. Nazarna ma'ana daga intizar ne. Mun saurari annabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, wani dare, hatta kana shadarul laili, har sai da rabin dare yayi, yablughuhu, wato da rabin dare ya kai masa, sannan faja a sannan kwatsam sai ga shi ya bullo ya zo. Fa salla lana, ya zo ya sallar isha da mu, summa khatabana, sannan ya juyo mana wata huduba, faƙala ya ce ala, ku saurara, innan nasa qad sallau thumma raqadu, Allah mutane sun yi sallah kuma sun yi bacci, wa innakum lam tazalu fi salatin, amma ku ba ku gushe ba kuna cikin sallah, man tazartumus sala, muddin dai kuna jiran sallah lokacin ta ne a yi ta. Kun fahimta? Kaga kenan zaman da suke ba fira suke ba, suna nan suna dai jira lokacin sallah yayi a sallace ta. Wannan zaman zaman sallah ne, ana rubuta masu lada. Shi yasa su da yawa nake cewa irin halartar halakat na ilimi bayan magariba zuwa isha, alherin su baya lissafuwa, alherin su baka ya kididdige shi. Kaga dai yanzu ka zo an sallar magariba jira kake a isha, to kana nan cikin sallah, ana ta baka ladan mai sallah muddin alwalarka ba ta warware ba. Sannan kana na yanzu ana ta karatun nan da kai dan kai ilimi, to kana nan mala'iku fa sun sauka su ne maka addu'a. Akwai falala da tafi wannan? Sannan kuma ilimin da dama aka wajabta maka ka nema, wajibi cikin awoyinka kullum ka ware wata awa ta neman ilimi. To sai ka sa ta bari ni tsakanin magariba da isha, kasuwa na je, ofis na je, a'a gona na je, ko ina na je, in tsara in ga cewa time ɗina na magariba zuwa isha time ne da na ba neman ilimi. Ka tsara wannan, to kaga ka taho daga gidanka zuwa nan kamar wanda yake man salaka ɗariƙa ne yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu ɗariƙan ilal janna. Ka taho daga gidanka zuwa inda za a yi karatu, to kamar wanda ya kama gwadabe ne zuwa gidan aljanna. Allah zai sahale masa, wanda duk ya kama hanya ta neman ilimi, Allah zai sahale masa hanya zuwa gidan aljanna. To in kai ta lissafa irin waɗannan, sannan ga kuma ɗebe kewa. Kila a kasuwar an ɓata maka rai, kila yau ba a ciniki ba sosai, ko kuma a ofis ɗin ka sha fama da fayil, ko a ina ne, ko mai damuwa dai ta taru, to kana zuwa zana karatun nan sai abin ya ta tafiya, ya ta tafiya, kana samun relief, kana samun relief, zuciyarka na sanyi, kana hucewa. Kafin a gama karatun ne ga duk ka manta wannan hayaniyar, sai ka shiga gidanka lafiya lau. Amma ka dawo ofis ka kutsa gida da wannan bala'in, gobe haka, jibi haka, ba inda kake samun ƙala Allahu ƙala Rasulu. Me yasa ba za ka sami damuwa ba a rayuwarka? Ashe ka ga kar ilimi, neman ilimi bayan magariba zuwa isha, da rashin firar banza da ake. Wani yanzu zuwa zai buɗe rediyo ya ji labarai, wani jarida za shi ya karanta, wani waya shi yanzu za shi je buɗe, shiga can scrolling, shiga can leƙa can, har ishan ta yi. In ka tambaye me ya samu, to kun ga dai muka ji wannan koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sai mu ga ba abin da muke buƙata yau muke da kishirwar shi sama da maganar manzo sallallahu alaihi wasallam a kowane babi. Banda wannan hadisin, kun ga kuka gansu guda biyu ga su suna nuna mana kenan bayan magariba zuwa isha ba a yin bacci, bayan isha kuma ba a zuwa a firar banza, sai fira mai amfani. Daga nan istihbabu tabkiri bisubhi fi awwal waqtiha wa huwa taghlis. Yace mustahabbancin ga wato sammako, yin tabkiri bisubhi, yin sallah asuba da wuri, fi awwal waqtiha, a farkon lokacinta, wa huwa taghlis, shine yin sallah asuba da sauran duhu duhu, sauran duhu duhun dare bai kare ba, gari bai faifaye ba, a gama sallar asuba, To shi ma mustahabbi ne, ana so wata ran a riƙa haka ko ba kullum ba. Saboda hadisin Aisha uwar mumini, Allah ya ƙara mata yadda, qalat, ta ce kunna nisa'ul mu'minat yashhadna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salatal fajri mutalaffi'atin bi murudihinna thumma yanqalibna ila buyutihinna hina yaqdina salata la ya'rifuhunna ahadun min al-ghalasi. In aka duba za a ga hadisin Bukhari ne, hadisin Muslim. Na'am, me ma'anar hadisin Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yarda? Ta ce kunna nisa'ul mu'minat, mun kasance mu matan muminai ne. Nisa'ul mu'minati, kun ji fa wannan kalma. Aisha da kanta take cewa mu matan muminai yashhadna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salatul fajri. Matan muminai tana nufin sahabbai kenan, suna halarta sallar alfijir tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, mutalaffi'atin bi murudihinna, suna lulluɓe da mayafansu. Mutalaffi'atin bi murudihinna, ya ce almurud shine al-aksiya, mayafin da mace za ta rufe kanta kirif gaba ɗaya. Wal ma'ana mughaddiyatin la yura minhunna shay. Mughaddiyatin shine wato mutalaffi'atin, sun rufe jikinsu gaba ɗaya ba inda ake ganin su. Shine ma'anar hadisin. To kaga yanzu wanda suke sukan hijabi, gashi an wasafa masu yin shi da muminai, matan muminai. A gani kullum ya kamata mutum ya san me zai soka. Ka soki abin da siffa ce ta muminai, mata muminai. Ashe kin ga in kin ji wannan kina hijabi sai ki ƙara hijabi. Idan hijabin ki bai gama cika sharuɗan hijabi ba, ki gyara ya ɗauki sharuɗa na hijabi wanda ake kira hijabi tabbatacce mai kauri. Sannan shi karan kanshi ba ado ba, shi kanshi ba ƙyalƙyali yake ba, santsi ba, ba kuma ɗan fare ma jiki yake ba. Sannan ya sauka har ƙasa, sama kuma har ko ina rufe. Sifofi suna na Mala Albani ya faɗi da sharuɗa na cikakken hijabi wanda yake irin na matan manzo da sahabbansa, Allah ya ƙara masu yarda. To annabi wato uwar mumine take cewa sukan zo su yi sallah suna lulluɓe da jikinsu, summa yanqalibna ila buyutihinna, sannan su gama a sallah mai sallah su juya zuwa gidaddajinsu, hina yaqdina sala, yayin da annabi ya gama sallah da sahabbansa, la ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas, ba wani da yake iya gane su saboda sauran duhu-duhun dare. Shine muhallin shahid. An gama sallah da wuri har da sauran duhu, da wani zai fita haka ba fitilu ba za ka iya gane mace ce ko namiji ne, saboda sauran me? Sauran duhu. An yi sallah da wuri kenan. To haka manzo sallallahu alaihi wata rana yakan yi sallah ta asuba sai ya yi ta da wuri a gama, wata rana kuma ya tsawaita har gari ya dan fara haske haske, saboda irin raka'o'i ko kuma surorin da zai jawo. Duka sunna ce ta manzo sallallahu alaihi. In ka koma cikin sifatu salatin nabi zaka ga ƙarin bayani. Wannan ana so a nuna ma musamman ɗaliban ilimi, har ma mu da ba ɗaliban ilimin ba. Ka san matsalar da an yi wani abu wanda ya ɗan saba, to sai kuma hau surutu. A zo kai dama kullum ka saba masallaci ana jan doguwar sura, rannan kuma sai aka ja gajera, sai ka zama baka sami raka'o'i ba, kila ka dai sami tahiya, sai ka fito kana ta su kana zagi liman. Ka ga limamin nan kuma yau kawai ya haramta mana sallar jami'i, kawai ya ja ƙananan raka'o'i ya sallame. To haka annabi yake wata rana. Wata rana kuma ya yi dogaye, nan kuma sai ka ji shi kuma ni na suka, ka je an ja mana dogaye raka'o'i, duk ƙafafunmu na ta ciwo. Maimakon ya sallame ya bai san daga jiyo. Haka annabi ya sani wata rana yakan tsawaita, wata rana duk haka. To haka ya kamata kai dai ka zama wasa, sannan ka zama dan Allah kake ba dan a ce kana yi ba. Wata rana a yi doguwar rako'i, wata rana gajejjera, wata rana kuma madaidaita. Allah ka sa mu dace. Mata ya kunu mudrikan lil waqti, yaushe ne mutum za a ce ya riski lokaci a sallah? Wannan sallah da ya riske lokaci, ya yi ta cikin lokaci, yaushe za a faɗi wannan? An Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man adraka min as-subhi raka'atan qabla an tatlu ash-shamsu faqad adraka as-subha, wa man adraka raka'atan min al-asri Qabla an taghruba shamsu faqad adraka al-asra, wa laysa hadha al-hukmu khasan bis-subhi wal asri, wa innama huwa amun fi kulli salatin. A baya can ba ku manta mu duk mun yi lokacin kowace sallah, ko na fata ba a manta ba. To kamar nan samare ne yake so ya mana hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man adaraka min as-subhi raka'atan qabla an tadlu ash-shamsu, wanda ya riski wato ainihin raka'a guda ta sallah asuba gabanin rana ta hudo, faqad adraka subha, to hakika wannan ya riski sallah asuba cikin lokaci. Kun gane iya nan? Ya kai ne wani dalili kama kara kayi bacci ya share ka, can ka farka gari ya faifaye, kana ta maza maza kai alwala, ka samu ka sallaci raka'a guda rana ta huɗu, to ka riski wannan sallah asuba a lokacinta. Kun gane wannan? Wa man adraka raka'atan min al-asri, haka nan wanda ya riski wata raka'a wato ta sallar la'asar qabla an taghruba shams, gabanin rana ta faɗi, shi kuma ka samu ka riski wato raka'a guda kafin ta faɗi, to shi ma annabi ya ce faqad adraka al-asra, haƙiƙa ya riski sallar la'asar a lokacinta. Shi ma wani dalili ya sa wanda shari'a ta yarda da shi, bacci ko mantuwa da makamantansu, ya zama sallah baka samu ba sai can rana ta tafi za ta faɗi, to sai Allah ya taimake ka ka samu kai raka'a guda kafin ta faɗi, to ka yi cikin lokaci, ka riski lokaci kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wannan hadisi wanda Bukhari da Muslim suka ittifaqi ruwayarsa. Walaysa hadha al-hukmu khasan bi subhi wal asr. Malam mai littafi ya ce wannan hukunci bai tsaya a keɓe sallah asuba da al'asar ba, wa inna ma huwa amun fi kulli salatin, ya shafi dukkan sauran salloli. An gane sallar azahar, sallar wato ainihin isha da kuma sauran salloli da bai faɗi ba, duka san shiga cikin nan kenan. An Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka as-salah. Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan min as-salah, wanda ya riski raka'a daga cikin sallah da yake yi, faqad adraka as-salah, haƙiƙa ya riski sallah. Shi ma hadisin Bukhari ne. Ma'ana kenan abin da ake so a nuna mana, ko kai mamu ne ka taho ka tarar da jam'i sai ka sami raka'a guda, shi ma ka riski wannan wato sallah ɗin kenan. Ko kuma lokacin ta zai fita amma ka samu kai raka'a dai, to ka riska kenan. Shine man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salah. Qada'ul fawat wato fawaid, ramuwar salloli da suka kuce ba samu aka yi su ba. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam man nasiya salatan aw nama anha fa kaffaratuha an yusalliha idza dhakaraha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya salatan, wanda ya manta wata sallah bai sallace ta ba, aw nama anha, ko bacci ya kwashe shi bai samu yayi ta ba, fa kaffaratuha an yusalliha idza zakaraha, kaffara ta shine sallace ta lokacin da ya tuna ta. Ina jin ba a gane wannan fa karatun ba. Ha? Kafara ta sallace ta sadda ya tuna ta. Misali kai ne yanzu ai sallar la'asar ba lokacin ta ya wuce ba, to wani dalili bacci ya kwashe ka sai yanzu ka farka. Dalili na shari'a ba wanda kai ka kakaba ma kanka ba. Sai kai yanzu ka farka daga bacci, to shi kenan yanzu za ka yi sallar la'asar yanzu ɗin nan ba ramuwa ba ce, ka sallace ta ne lokacin da kai yanzu ka farka daga bacci. Ko kuma wani abu ya ɗauke maka hankali ka manta da wata sallah, baka sallace ta ba sai da lokacin ta wuce, kwatsam kuma sai ka tuna, ab ashe ba mu yi sallah ba. Ba ana samun haka ba musamman yanzu abubuwa na al'umma da suka yi masu yawa. To sai ka tuna, sadda ka tuna nan sannan za ka sallace ta, ba kuma ramuwa kai ba, a'a kai sannan ne lokacinta. Shi na nabi ke faɗi man nasiya salatan aw nama anha fa kafaratu an yusalliha idza zakaraha. Ya sallace ta ya tuna ta nan take, ba magana a'a yanzu sallah ramuwa zai ba, a sallah zai a lokacin ta, shi sannan ne lokacin, tunda ba ganganci yayi ba, Ba da gangan yayi ba, bacci ne ya ɗauke shi ko kuma mantawa yayi. Shi ko mai bacci da mai mantuwa kun san ana ɗauke alƙalami a kansu, ko? Da ana kama mu da laifin wannan ai da mun tare ko? To sai gaba, karatu na gaba, wannan hadisin ya zo cikin Muslim kenan. Hal yaqdi man taraka salata amdan hatta kharaja waqtuha? Wanda ya bar sallah da gangan, shin zai rama ta ne? Ya batta da gangan har lokacin ta ya fita. To shin zai rama ta ne ko kuwa za a yi? Wancan fa ba fa mantuwa ya ba fa, ba bacci ba, da gangan kawai ya batta har lokacin ta ya fita. To ya zai yi? Zai rama ta ko kuwa za a yi? An ji karatun. Qala Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala fil Muhalla, sai ya ɗauko magana Ibn Hazm cikin littafin sa al-Muhalla, mujalladi na 2, shafi na 235. Ce inna Allah ta'ala ja'ala li kulli salatin fardin waqtan mahdudat tarafaini. Bari mu tafi da karatun tunda da ɗan tsawo magana tashi ko? Ibn Hazm ya ce lallai Allah maɗaukaki ya sanya ma kowace sallah ta farilla lokaci muhaddadi yankakke mai ɓangare biyu, tarafaini. Ai mun yau da ku ko? Lokacin da Jibril ya zo ya nuna ma Annabi lokacin sallah, ya zo ya yi a wannan lokacin na muktari, ya sake dawowa ya zo ya lokaci na daruri. Kowace sallah an mata lokatai da aka haddade mata na farilla guda biyu, tarafai ne. Ina jan ba ku manta wannan ba. Yadkhulu fi hinin mahdudin, shi lokacin yana shiga ne a wani lokaci yankakke, wato mahdudi. Wa yabdulu fi waqtin mahdudin, kuma yana ɓaci a wani lokaci mahdudi yankakke, wanda in ya fita shi kenan sallah in kai ta ɓaci ba te ba. Misali yanzu mu ce za mu yi kafin sallar, kamar yanzu mu ce za mu yi sallar asuba, ta yi? Ba te ba, lokacin ta bai ba. Isha ma an ba ta shiga ba muka yi, ba te ba, sai dai wani dalili daban kuma da zai halatta mana. Kuna ganewa? Sai ya ce wato ainihin fala farqa baina man wato man sallaha qabla waqtiha wa baina man sallaha ba'da waqtiha. Shi Ibn Hazm ya ce babu bambanci tsakanin wanda ya salla gabanin lokacin ta yi da kuma wanda ya sallace ta bayan lokacin ta ya fita, ba bambanci. Kamar yanzu mun ce kai sallah asuba ta yi? Ba ta ba. To haka kuma in ka bata da gangan ta wuce har lokacin ta wuce, shi ma an ka yi ta, ya ce ba bambanci. Ka bar lokacin da wuce da gangan, ba mantuwa ba bacci, ba bambanci da kai da kai ta kafin lokacin ta, ka san ba te ba. To haka kuma in ka bata da gangan lokacin ta ya fita, shi ma ba bambanci, ya ce duk ɗaya ne, dan baka yi ta a lokacin da aka haddade mata ba. Lokacin biyu aka baka, na muktari da na daruri, amma saboda ganganci da zafin kai duk ka bari suka wuce ba kai ba. To sai ya ce daidai kake da wanda yi ta lokacin ta bai ba, kai ma an ka bari lokacin nan duk suka wuce ba kai ba da gangan, ita ma ya ce sallar ba te ba. La'anna kilaihi ma salla fi ghairil waqti, domin dukkan sun ka sallace su ne ba a lokaci ba. Waccan da kai lokacin ta bai ba an ce ba te ba, waccan da kai ba lokacin ta fita da gangan ka ki sai da lokacin ce, shi ma ya ce dukkan daidai suke, ba a lokacin su kai ba. Wa aidan fa innal qada'a ijabu shar'in, ce ai ko ramuwa wani abu ne da shari'a ce take wajabta shi. In an ce ramuwa kamar yanzu azumi ko, sai fa man kana minkum maridun aw ala safarin fa iddatun ayamin ukhar. Sai kasance bai da lafiya ko kuma kayi tafiya, sai Allah ya ce to sai ku ƙirga wasu kwanakin ku sha kawai, in azumin ya wuce sai ku ƙirga ku rama. Wannan shari'a ce ta shar'anta mana. To kaga qada'i kenan, sai an sami mai ijabun shar'i. Nasi ya zo ya ce ainihin in ka sha azumi saboda me baka da lafiya karama, saboda ka yi tafiya ka sha karama, shari'a ta zo. To sai ya ce shi kullum qada'un ijabun shar'i ne, shari'a ce ke cewa a yi. Wa shar'u la yajuzu li ghairi Allah ta'ala ala lisani rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ita ko shari'a ba fa inda take halatta a zo a ce a yi kaza li ghairi Allah ta'ala in ba Allah ba, ko kuma ala lisani rasulihi, ko abin da zai zo a bisa harshen manzansa, ko Allah ya ce yi ko kuma manzo ya ce ai.
In ba ta nan ba, ba inda ake wajabta ma mutane shari'a. Kamar yadda can muka kawo aya zakar ramuwa azumi. Kuma fahimta da kyau. Ku kaga ya ce walau kana alqada'u wajiban ala al'amid li tarki salati hatta yakhruja waqtaha lama aghfala Allah ta'ala wala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam dhalik. Yace kai da fa a wajabta ma mutane rama sallah wacce suka batta da gangan, a wajabta masu ramuwarta, da yin hakan wacce suka bari lokacin ta ya fita ba su yi ta ba da gangan, da shari'a ce, to lallai da Allah bai gafala ba, Allah da bai rabkana ba, haka nan manzon sama da bai gafala ba, da bai rabkana ba. Da an sami Ƙur'ani nassi ya zo ya ce wanda ya bar sallah da gangan ya rama ta. Da ƙur'ani da hadisi ya zo, annabi ya ce wanda ya bar sallah da gangan, yana jin yana gani ya bata lokacin ta wuce da gangan, to kawai ya rama ta sai da ya ga dama. To da an sami hadisi. Har yau dai ba ku ci magana Ibn Hazm ba. Eh? Yace wala ni sai ko wala ni, wato wala nasiyahu. Allah da manzo da ba su manta wannan hukunci ba, ayoyi da ba su gama sauka ba, da an saukar da aya kamar da aka sauka mana da ta ramuwa azumi. Kuna ganewa? Manzo da bai gama bayanin hadisansa ba ya koma ga Ubangiji, sai ya faɗa mana hadisin da za mu rama sallah da muka batta da gangan. Ya ce wala ta'ammada inataha bi tarki bayanihi. Hakanan Allah da manzo ba za su ganganta barin yi mana bayani na arama sallar da aka batta da gangan ba. Kun gane, da ba za su gajiya ba su kasa ko kuma abin ya masu nauyi. Shi yasa sai ka faɗin Allah wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Duk abu na shari'a da Allah ya san zai shar'anta mana, kafin manzo ya bar duniya sai da aka shar'anta shi. Wa kullu shari'atin lam ya'ti biha alquran wa sunna fa hiya batilun. Yace duk wata shari'a wacce Qur'ani bai zo da ita ba, sunna bata zo da ita ba, to batila ce wannan shari'ar. To, ɗan uwa sun fahimci karatun? To ya kenan yau matasa da suke barin sallah da gangan, za su rama kenan? To, laiba sallah da gangan ya batta shi kenan ya tuba, kuma yanzu ya ci gaba da yi. Inda dama mace ba sallah da gangan ya nemo shi ake a nemi ya yi. Ko in ya tuba ya bari shi kenan, in kuma ya ƙi kashe shi ake, ba a barin mara sallah cikin al'ummar musulmi yana rayuwa inda da shari'a musulunci. Amma tunda babu irin zamani namu na yanzu, kaga ana nuna maka barin sallah da gangan ba a ramata. Da wannan bayani da ya mana, amma littafanmu na fiƙi kun san su abin da suka nuna cewa ana ramuwar sallah. To wacce ake ramawa ita ce wacce muka fayyace da farko, hadisi ya zo ƙarara, sallar da kamanta da wacce kai bacci, bacci da yake ba na ganganci ba, ita ce aka rama. An fahimta da kyau. Amma sallar da take da gangan mai ita ya ƙiyanta har lokacin ta ya fita, to magana ta gaskiya sai dai ta tuba, ya ta istighfari, kuma ya koma ga Allah, kada ya ƙara yin wannan gangancin. Dan musulmi nagari ba zai bar sallah lokacin ta wuce ba, yana ji yana gani bai sallace ta ba. An fahimta da kyau. Sai darasinmu na gaba, ko al'auqatu lati nuhiya an salati fiha, lokacin da aka hana a yi sallah a cikin su. Na jin kila kan wannan darasin za mu tsaya ko? Lokatai da aka hana a yi sallah a cikin su yana da kyau mu gane su. An Uqbata ibn Amirin radiyallahu an qala thalathu sa'atin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalli fihinna aw naqbura fihinna mautana hina tatlu'u shamsu bazighatan hatta tartafi'a wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahira hatta tamila ash-shamsu wa hina tadayyahu ash-shams lil ghurubi hatta taghruba. Hadisin ya zo cikin Muslim, ya zo cikin Ibn Majah da Abu Dawud da Imam Tirmizi da Nasa'i ma. Hadisin Uqba ibn Amir, Allah ya kara masa yarda, ya ce salasu sa'atin, wasu sa'o'i guda uku, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalli fihin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hana mu mu yi sallah a cikin su, aw an naqbura fihinna mautana, ko kuma mu binne matattun mu a daidai waɗannan lokatan.
Sai annabi, sai wannan sahabi ya mana bayanin lokatan, ya ce hina tatlu'u shamsu bazigatan, yayin da rana ta hudo bau ɗin nan ta fito bau. Kun sa haka take fitowa jawur ko? To shine bazigatan. Hatta tartafi'a, har sai ta ɗaga ta faifaye. Wannan lokaci annabi ya hana wannan lokaci a yi me? An hana a yi sallah. Shi yasa 'yan uwa nake ma nasiha masu ƙoƙarin zama masallaci su yi azkar ko su yi karatun ƙur'ani ko su yi ta tasbih da sauransu, to kuma suna so su yi wannan walaha ɗin. To sai ka ga wasu suna gaugawa, ranar ba su bari ta hudo ta faifaye, sai da ta ɗan hudo sadda ake hana nan bau sai su tashi su nafila. Ta wannan lokacin shine aka haramta, haramun ne, domin lokacin shaidan yake sallar shi, shi sannan yake sadda aka hana. Ka san shi shaidan da 'yan barandansa, duk abin da aka hana to su kuma shi za su yi. Duk abin da aka ce ka ai, to shaidan da 'yan barandansa shi za su yi. Wannan ka riƙe shi da kyau ka haddace. Yasa an ga mutum na ci da hagu, to abin da dama shaidan ke yi ne, saboda mu an ce mu ci da dama ko? Eh, Allah ya kiyaye. To lokaci na farko kenan, ka zauna ka yi azkar ɗinka har rana ta huɗu, to ka yi haƙuri yadda ka yi haƙuri har ta hudan, ka bari ta faifaye. Malamai suna cewa aƙalla ka sami kwata minti 15 daga hudo wata, tunda dama ana faɗin ishraq, ƙarfe nawa za ta hudo yau, to ta hudo sai ka jira a sami aƙalla kwata ko minti 20, to sai ka tashi kai wala haka, ka yi daidai kenan, an gane. Nabi ya ce wahina ya ƙumu ƙa'imu zahira. Na uku shine lokacin da rana ta take, tana tsakiya car, bata gushe ba, ba ta gabas ba ta yamma, tana tsakiya daidai inda za ka tsaya inuwa ka ba inda ta leƙo, shine ƙa'imu zahira kenan. To shi ma kar a yi sallah ta nafila ko ta farilla hatta tamila shamsu, har sai rana ta karkata. Kun fahimta? Kaga daidai wannan lokaci akwai masu walaha, su ma sai su makara ba su yi da wuri ba, sai can rana kuma tana tsakiya sai ga za a tashi a walaha. To shi ma kar ka je ka hauka cikin wannan tarkon. Da rana ta take kyam a tsakiya, sannan ba a yin sallah a lokacin. Annabi ya hana, kuma ba a kai gawa kabarinta daidai lokacin. Wahina tazayyahu shamsu, da lokacin da rana ta karkata kenan lil gurubi, domin faɗuwa, lokacin da ta tafi ta yi bau ta yi jajawur, shi ma wannan lokacin ba a yin sallah a daidai wannan lokacin hatta ta guruba, har sai ta faɗi. Mun gane? Sai salloli masu zawatil asbab, kamar ka shigo masallaci amma rana ta tafi teja, an ce kar ka zauna sai kai gaisuwar masallaci. Wannan sai ka yi saboda uzuri na me? Sallar ka zawatin sababi ce, sababin yanka shigowa masallaci, da baka shigo ba haramun ne ka kirkiri nafila. Haka nan sadda za ka shigo din masallaci rana na hudowa, shi ma a wannan lokacin ka ga me? Shi ma ba za ka yi ba. To wancan bayani da muka yi na ɗazu, ka tashi a makare ba da gangan ba, kana maza maza kai sallah, sai ka samu ka sallaci raka ɗaya, ɗayar kuma ta fito bau, ai ba ka da laifi. Kuma fahimta da kyau? Eh, kuma wannan farilla ce, lokaci ne maza kai makara kai, kuma yanzu muka karanto hadisi sadda ka farka sannan zaka sallace ta. Ko da sadda ranar ce ke hudowa daidai lokacin zaka yi ta tunda farkawa kai daga bacci, ko kuma sannan ka tuna ta. An fahimta? Amma ƙirƙirar sallah ta nafila ko kuma kai gawa kabari lokacin da rana ke hudowa ko kuma take takewa ko kuma take faɗuwa, duka an hana, kamar yadda muka ja wannan hadisi. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم علة النهي عن الصلاة في هذه الأوقات بقوله لعمرو بن عبسة. Wato haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana illar hanin yin sallah a waɗannan lokatai da faɗinsa da ya gaya ma Amr bin Abasa, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce salli salata subuhi thumma aqsir an salati hatta tatlu'a shams hatta tartafi'a fa innaha tatlu'u hina tatlu'u bayna qarnay shaytan wa hina idhin yasjudu laha al-kuffaru thumma salli fa inna salata mashhudatun mahduratun ko hatta yastaqilla dhillu fi rumhi thumma aksir an salah fa innahu hina idhin tusjaru jahannamu.
Fa iza aqbala al-fai'u fasalli fa inna salata mashhudatun mahdura hatta tusalli al-asra, thumma aksir an salah hatta taghruba shams, fa innaha taghrubu bayna qarnay shaytanin wa hina idhin yasjudu laha al-kuffar. A can kasa zaga hadisin Muslim ne ko? Na'am, illar da aka hana salloli waɗannan lokatai ta bayyana cikin wannan hadisi na Amr bin Abasa. Shi annabi yake ce mashi salli salatar subhi, ka sallaci sallar asuba, summa aksir an sala, sannan ka takaita ga barin yin sallah hatta tatlu'a shamsu, har sai rana kuma ta hudo, hatta tartafi'a, har sai ta hudo ta daga sama. An gane wannan. Fa innaha tatlu hina tatlu baina qarnay shaytan. Ita rana tana hudowa ne yayin da take hudowa tsakankanin ƙahonin shaiɗan. Wa hina izin yasjudu lahal kuffar. To daidai lokacin kafirai masu marana sujada, sannan su kuma suke mata sujuda. Tadda ɗin nan take hudowa bau. Talibi ya ce tana hudowa tsakankanin ƙahonin shaiɗan, kuma daidai lokacin kafirai da suke marana sujuda daidai lokacin suke mata. An gane wannan. Sun masalli fa inna salata mashhudatun mahdura. Sannan daga nan ka yi sallah, ita lallai sallar da duk kake yi ta nafila walaha, to wacce ake halarta ce, wacce ake wato hatta yastaqilla dhillu bin rumhi, har sai wato ainihin inuwa ta tsaya, hatta yastaqilla dhillu bin rumhi, har sai lokacin da inuwa za ta tsaya ta mashi can ba inda ta bulla. Ana duk lokacin sallar nafila ne ta walaha za ka ta yi, to har lokacin da kuma ta take, sun ma'akasir an sala, sai ka takaita ka daina sallah. Fa innahu hina idhin tusjaru jahannam, ana lokacin ake kunna wutar jahannama, ake ruruta ta, shi ma shi yasa ba a son yin sallah. Fa idza aqbala al-fai'u fasalli, to idan inuwa ta juya ta karkata, to shikenan kuma sai ka ci gaba da salloli da ta farilla da ta nafila, kuma duk lokacin yin nafila ne. An gane wannan lokacin. Fa inna salata mashhudatun mahdura, ita sallar duk da bawa ke yi, mala'iku sukan halarta, kuma Allah ya san me kake, hatta tusalli al-asra, duk lokacin ne na yin nafila har a sai an sallaci al'asar. Summa aqsir anis sala, daga nan kuma sai ka takaita ka bar yin sallah hatta tagruba shams, har sai rana ta faɗi. Fa innaha taghrubu baina arnai shaytani, ita rana tana faɗuwa tsakankanin ƙahonin shaiɗan guda biyu. Wa hina idhin yasjudu lahal kuffar, kafirai da suke marana sujuda a lokacin suke ƙara yi mata sujuda, sadda za ta hudo su mata da kuma sadda za ta faɗi su mata. Mu ma mutanenmu yanzu wani lokacin sai ka ga wasu an jarabce su, shaidan ya jarabce su da abubuwa da ba su dace ba. Sai ga mutum ya zo ya zauna a wata kwalbati, a wata kwana, ya kalli gabas, yana ta kallon rana sadda za ta hudo, yana ɗan jan carbi shi na kallon rana har sai ta hudo ya ganta bau, sannan kuma ya tashi ya tafi. To me alaƙar tasbihin ka da kallon rana da hudo wata? Ina aka ce annabi na zuwa ya sa gabas ya sa ma rana ido har sai ta hudo, ko kuma da sadda za ta faɗi? Shi shaiɗan duk sanda zai sai ƙoƙari ya sa mutane sun yi abin da ba nasi ba, ba shari'a ba. Allah ka sa mu gane. To ina ganin saboda yanayin lokaci a nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tare a ladan, abin da ne kuskure Allah ya gafarta.
Akan farkon lokacin sallah ne, cewa hadisi na fi mafi hadisi ya zo akan cewa mafificin aiki yin sallah a farkon lokaci. Shin idan na yi sallah wato azahar wajen ƙarfe 2 na rana, shin na yi ne a farkon lokaci? Saboda na tattauna da wani abokina, na nemi ilimi, ya ce yake cewa Ai in dai mutum a lokacin ta yayi sallah kowace, to a farkon lokacin ta yayi, in dai lokacin ta bai fita ba. Tunda a karatun baya da aka yi an ce lokacin sallah azahar daga rana ta yi zawali har zuwa lokacin da tsayin inuwar mutum ya yi daidai da ita. Su don haka inda mutum yi wannan shine.
To mai tambaya ciki?
Tambayar shine wai masu dai ƙarfe 2 ne suna kara shi ma wannan farkon lokaci ne, kamar abin da shine yake so ya tabbatar haka ne wannan maganar suka yi.
To alhamdulillah, wannan karatu ya mun shi a baya ko? Kowace sallah an faɗa mana farkon shigarta da lokacin muhtarinta da kuma lokacin darurinta. Shi mai tambayar mata nake ya koma cikin littafi da jaddada karatunsa. Shi yasa dama na ce mai ta ƙoƙarin karatu na ilimi ba na wa'azi ba. Wa'azi na ji an faɗi, karatun ilimi mun karanta, inda ban gane ba bari in sake koma inda sake dubawa, ko kuma in ɗauko littafi in sake koma wurin malam. Saboda haka mu dai mun san lokaci da yake shiga na sallah azahar. Kuma alhamdulillah a lokacin hannu dogon bayani na ce Allah ya saka ma mai falaki da alheri, ya saka masa da lada. A nan Kano ya fi shekara 20 da gidan rediyon Kano, Allah ya saka masa da alheri. Kaga gidan rediyon Kano ba za ka dangana shi ka ce na Ahlus Sunna ba ne. Shi ma mai falaki da mai sikeli duk ba za ka jingina musu ka ce a ai su waye su ba. Amma an fi shekara 20 ko 30 kullum sai an faɗi lokacin shigar sallah na azahar, na la'asar, na magariba, na isha, na asuba. To kaga kuma gaskiya akwai rashin wayewa ma. Yanzu akwai lokaci wanda yake alami, wayar kan ka sa mata lokaci da inda ka je canza yake da kanshi automatically. Yau kana Kano lokacin shi zai shiga da kiran sallah da za ta maka. In ka je Kaduna, in ka tafi Lagos, in ka tafi America, in ka je Saudi, inda ka je za ta canza kawai lokacin da za ka ji ta kira sallah. To duk wannan wayewa an kai ta, wata ran za ka ji sallah a zahar 12:30, wata ran 12 da kwata, wata ran 12:45, wata ran kusan 1. To sai mu aje sallar azahar tunda ita kaɗai ce ba ta canza wurin wanda ba ta canza musu. Mu dawo faɗuwa rana. Kusa da rana ke faɗuwa wajen ƙarfe 6, a kusa da take faɗuwa wajen 7. To su masu wannan maganar ya kamata sallar azahar magariba ma su sa mata tsayin lokaci. Kamar a ce kullum sai 7 za a yi ta, bakwai nan bakwai bakwai, kamar da ita ma can biyu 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 kar ta canza. Haka ya kamata. Bai kamata a zaɗa sallah ƙwaya ɗaya a zahar ita kaɗai za a riƙe lokacinta ba sa canza ba. Wannan akwai rashin wayewa. Kuma gaskiya wanda suke da su tare da 'yan uwa masu wannan fahimta ya kamata su nuna masu cikin basira da hikima. Ba wayewa ba ne. An kira sallah duk an yi salloli masallatai ko ina, sai kuma ka ji zuwa can mutane sun manta, har mata a cikin gida. Da ka ji au wai wai sallah kuma ake yanzu kira yanzu. An waye yan uwa, ya kamata mu waye dan Allah. Yan uwanmu da muke tare da su suke ƙin kiran sallah ta azahar su ƙiyanta sai wannan lokacin, ya kamata dan Allah su canza, ba dan mu ba. Su zo su bi sahu mu tafi mu riƙa sallah kan lokaci, mu riƙa gama kan lokaci duk sallolin nan, tunda sun yarda magariba tana canzawa. In azumi ya zo suna shan ruwan rana ta faɗi, ba sai 7 yayi ba kuma ba sai 6 ba. To muna fata da Allah su canza. Na'am.
Assalamu alaikum. Kamar yadda aka yi bayani akan lokutan da aka hana sallah, to malam akan a ƙara mana bayani wato akan ƙarfe nawa ya kamata a yi. Na ga wasu suna yin sallar ƙarfe 7 da kwata. Lokaci kuma ya shiga.
Ai ba magana ƙarfe, magana ne na lokaci. Shi lokacin canzawa ke, shi ko ƙarfe a tsaye yake, sai an abin nan ɗin shi ko. Shi yasa ake samun yanzu rikici tsakanin Ladan da mutane da ake sa masu lokacin sallar nan, na jin nan ma da shigo akwai wanda yake da agogo, shi ma canza yake da kanshi, wannan ba matsala. Ma wanda lokacin sai an je an taba shi da hannu, sai a yi sati 2 3 ladan bai taba ba, mamu da sun zo suna kallo lokacin kiran sallah ko tayawa ya shi bai ba, bayan kuma a kalanda ya canza tuni lokacin. Ina jin ba ku bance ni ba. Shi lokaci yan uwa ba ƙarfe ba ne, malama ba za mu ce muke ƙarfe kaza. Abinda muka ce kawai daga hudowar rana zuwa ta faifaye ki ba da gab aƙalla na kwata, sai kuma ki duba lokacin sallah yau yaushe ne yanzu, nawa ƙarfe nawa yanzu rana ke huduwa, kamar yau nawa ne?
Rana da 28.
Eh?
Da 28.
Da 29 nawa?
Shida.
Shida? Shida da
Da 28.
6:28 rana za ta huɗu a jiya ko a yau? A yau. To kin ga 28 za ta hudo, sai ki ƙara minti nawa kenan? 15 zai zama nawa kenan? Da 43, 6:43 sai ki tashi ki wala haƙƙi. To kuma yadda ya zama yau ba haka fa zai zama nan da sati ɗaya ko wata ɗaya ba, zai iya canzawa. Saboda haka kullum shi lokacin sallah caccanzawa suke, kamar yadda muka sani falaki kullum jujjuyawa ke tsawon shekara. Allahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, ne hukuncin wanda lecturer ya tare su a class?
Wanda?
Lecturer ya tare su a class har lokacin sallah ya mutu.
Oh, ya tsare su.
Ma'ana lecturer ya tsare su ne.
To har lokacin da ya fita? A wannan yayi laifi. Yayi laifi wannan lecturer ɗin. Kila ba musulmi ba ne ko? Ba musulmi ba ne, kaga shi bai da ba ruwan shi. Kuma musulmi ne ya kamata a faɗakar da shi, yayi kuskure.
Assalamu alaikum. Malam, na saba yin sallah akan lokaci, sai wani uzuri ya sa ban yi sallar azahar ba akan lokaci har na manta, sai yanzu da kake bayanin nan na tuna.
To na'am.
Sai na je na yi sallar. Shin hakan yayi?
Ƙarasa, ban ji ba amsa.
Sai yanzu da kake bayanin ne ya tuna, sai ya je ya sallar. To hakan yayi?
To alhamdulillah. Kaga zuwa makaranta ya amfani ko? Wannan shine sakamakon zuwa makaranta. Ya ji ya yi kuskure, yanzu ya gane kuskuren shi kuma ya gyara. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. To alhamdulillah, dan tsokacin da zan mana minti 1 ko 2 akan abin da ake ta tattaunawa a yau shine larura ta coronavirus. Shi musulmi kullum da abin da ya same shi Allah ya hukunta mashi ya kaddara mashi, to akwai yadda shari'a ta nuna ya ɗau wannan abin. Farko dai mu musulmi an san mu da yadda da kadara, imani da abin da Allah ya hukunta. An san mu da yadda da ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Lan yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Kun gane? Sannan kuma ababen da duk za su faru a wannan duniyar na makadir na Ubangiji, tun kan ya halicci duniyar samai da ƙasai ya ƙaddara su, an rubuta su da tsawon shekara 50,000. Kafin a yi sama da ƙasai Allah ya rubuta duk abin da za su faru. Kun gane da kyau, sai dai a jira kowane abu lokacinsa. To shi musulmi alhamdulillahi Allah ya bashi wannan ɓangare na imani da muke karatu, mu gode ma Allah da Allah ya ba mu shi. Shi yasa ba wanda yake cikin kwanciyar hankali da jin daɗi irin mumini, domin shi duk abin da ya same shi alkhairi ne. Idan farin ciki na farin ciki sai ya gode ma Allah, in na baƙin ciki kuma sai ya haƙura ya mai da al'amari ga Allah, sai ya zama kafara a gare shi. To abin da ke damun mu yau a duniyar mu ta musulmi, ƙoƙarin barin koyarwar mu ta addini mu ɗauko koyarwar da ba tamu ba. Muna rayuwa yau gaba ɗaya globalization na duniya, duniya ta zama kamar gida guda. Akwai wancan mai cin kare, akwai wancan mai cin Mai cin gafiya da wancan mai cin kunama da wancan wanda yake bauta ma kaza, wancan mai cin alade, wancan duk mun zama abu ɗaya, gida ɗaya. To duk abin da zai zo, kowa fa zai kalle shi ne iya yadda ko addinin shi da al'adar shi da aƙidar shi da fahimtar shi. Ɗan China idan coronavirus ta zo mashi, me yake gaban ɗan China? Abubuwa physical na ƙararra wanda zai biya kare kanshi daga coronavirus. Ko? Ya ake bincikenta, mecece ita, ya za a kare kai, wanke hannu za a yi, rufe hanci za a yi, a'a ya za a yi, ko menene sai yi, saboda su ya sani. Ko? Haka wani kuma shi abin da ya imani da shi shine mafarki da ƙarya. Sai shi kuma ya ce shi ya yi mafarki ya ga annabi. Annabi ya ce mai ya koya ya buɗe bakar za a ga gashi, a je a wanke a sha gashi. Saboda shi ma aƙida shi kenan ta mafarki, annabi ya ce mai a yi kaza. Aƙidar da ya yarda da ita kenan. Yawan ka tafi wurin boka, ɗan bori, ɗan inda ka tafi wurin shi ka ce mai maganin coronavirus, zai haɗo maka? Ba zai haɗo maka ba. Kowa gwargwadon abin da ya fahimta. In ka tafi wurin akalani, wanda shi hankali shine a gaban shi ba nasi ba, shi ma zai kalli abin da hankalinsa ya tsaro masa, ya ce kai kaza da kaza fa. To mu musulmi mu gode ma Allah, bai ban mu Allah bai ban mu da hankalinmu ba, da shi za mu hukunci. Kuma duk abubuwan da suke faruwa sun faru a baya kafin yau, kuma akwai da aka nuna aka magance su. Na farko muna ma Allah godiya ya ma ya ba mu abin da ake kira wuƙaya, kariya, abin da Bahaushe ke ce ma rigakafi kafi magani. Rigakafi a wurin irin mutanen China ko America ko ina suna yi ne ga cutar da suke gani, kila ga ta ana ganinta, amma cutar da ba a gani fa suna da wani abin nan ɗinta, kariya nata, a sha maganin ta kafin ma ta faru. To mu da abin da kake gani da wanda ba ka gani duka Allah ya ba mu rigakafinsa. Ko? Imana yanzu kai kana ganin shaidan, ka san irin sharrin da zai kula maka? To amma an baka magani. Cin abincin nan aka can zaka ci ka ce bismillahi, shaidan ba zai ci tare da kai ba. In ba kai bismillah ba zai zo ku ci tare. Ba kariya ba ce? To shi ɗan China yana da bismillahi ne? To bai da bismillah. Annabi ya ce in gari ya waye aska ɗinka na safe ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Annabi ya ce ba abin da zai cutar da kai a wannan wani in ka faɗi sau uku. Din yamma ce ka sake faɗi a wannan daren ba abin da zai cutar da kai. Shay'un, kalmar shay'un yan uwa ta haɗe aljani, ta haɗa mutum, ta haɗa ƙwaro, ta haɗa iska, ta haɗa ƙwayan cuta da baka gani da wanda kake gani, dukka shay'un ya shiga ciki. Fil ardi wala fis sama. Bismillahi alladhi, an ce na bai da sunan Allah, bai yarda da shi ba. Kai ko ka yarda da Allah, to wanda ya karanta sunan shi wanda ba wani abu a samai da ƙasai da ke iya cutawa tare da sunan Allah. Kai wannan rigakafin da kake da shi ya fi na ɗan China ko bai fi ba? Ya fi ya nan nan ka. Annabi ya ce wanda zai fita gidan shi ya ce bismillahi la hawla wala quwwata illa billah, za a ce mai kufita wa hudita wa wuqita. Eh, kufita an isan maka, an shiryar da kai kuma an kare ka. Wanda ya shiga gidan shi ya koma ya ce bismillahi walajna, bismillahi kharajna wa ala allahi rabbuna tawakkalna, annabi ya ce in shaidan na ciki zai fito, amma idan kai baka shiga baka karanta ba, shaidan zai ce mun sami wurin kwana. Da shaidan zaka kwana, rufe ƙofar ka ba zai hana shaidan shiga ba, amma bismillah ka da zaka yi za ta yi mai. To abubuwan da mu Allah ya ba mu ga su ayatul kursiyu, ga su falaki, su nasi, su amanar rasulu, waɗanda suke ga su nan. Sannan nan muka karanta kitabu ɗahara da ku. Ka duba, ka ɗauki haila kaɗai, matar ɗan China ba ta da tsarkin haila, ko tana da shi? In na ce fa ɗan China yana nufin arne, ba musulmin ɗan China ba. Ko? Allah ya ce yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan Fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambaye ka game da jinin haila, menene shi? Ka ce masu azan, ƙazanta ne, najasa ne, ku nisanci mata lokacinsa. Aka nuna mana in ta gama te wanka, da za ta gama haila ta sallar jikinta da sabulu, tana nan da abin ko ba ta? Kai yanzu ka je janaba ta same ka da kai da ɗan China, kai ka gama sai ka je kai wankanka na janaba, shi ko ɗan China kila je sallah wanka, yana nan cikin ƙazanta ko ba shi? To kai fa za ka ci abinci ka wanke hannu, in ka gama ka wanke, za ka yi alwala sau 5 a rana, wannan ta farilla kaɗai. To ashe ka ga maganar wanke hannu duk fa mun karanta shi fa, wankan janaba, wankan idi, wankan waye, wankan ka, duk ga sunan wanke-wanke da za su ƙara maka lafiya. Lafiya lau duk kana da su, kariya ne, katanga ne. To sai wai duk mai tamfarin ɗin wannan, saboda wanda suke ta kawo bayanai social media, media ta duniya ta kafirai ce, BBC ta kafirai ce, Voice of America ta kafirai ce, waccan ta wace ce. To kuma yau shi kenan sai a zo a ce cikin abin da ke sabbaba yaɗuwar cuta haɗuwa cakuɗeɗeniya. Eh na'am, a ƙaddara likitoci sun bincike sun gano wannan, ai cakuɗeɗeniya iri-iri ce. Duk abin da ake yi za ka ga an yi istisna'insa, an yi togaciya. Eh, cakuɗeɗeniya ku kila wurin filin ƙwallo, kila wurin karta, wurin shan giya, wurin iskanci, wurin waye zai iya sababa. Amma cakuɗeɗeniya ku wurin gaida Ubangiji, wurin ruku'u da sujuda, kila anan ba komai. Tunda har yau ba mu ji an ce a masallaci ya zaman masallaci da yin sallah da karatu a masallaci ya yaɗa wannan cuta ba, ko an faɗe shi? Annabi cewa yake idan aka sami kusufi na rana ko na wata, maza maza ku ruga zuwa yin sallah, ku istighfari, ku ta tuba. Kila laifuka ne suka yawa, Allah ya sa te hakan. Ba ta yi saboda mutuwar wani ko samun wani a ce rana te kusufi ko ta wata, amma alama ce ta ku koma ga Allah, kila kuna sabo. To waɗannan abubuwa suna iya zama aya gare mu mu mutanen wannan zamanin. Amerika da Faransa da China da ina sun kai ƙololuwa wajen jin watakila za su iya maganin mutuwa, wata cuta da ba za ta iya kashe su ba saboda yadda technology su ya kai da magunguna. Sai Allah ya nuna ba haka ba ne. Ita mutuwar ta wace ce? Tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da mutuwar da rayuwar nawayi. Ashe duk wani technology da aka kai da rigakafi da magunguna, in Allah ya so jarabtan mutanensa da bayansa da mutuwa sai su mutu. Kinan magani kuma hannun wa yake? Ciwo da waraka hannun wa suke? Wallahi hannun Allah suke. In Allah ya tsara wata al'umma daga ciwo, duk yadda aka so ta da ciwon ba zai same ta ba. Ku dubi mu yan Afirka yanzu yadda muke kara zibe, amma Allah ya tsare mu, ya tsare mu daga coronavirus. Ko akwai ta ne? Ina take a Afirka ciwon? Duk wanda ka ji ɗauko ta yi daga can ya shigo. Da an bi abin da annabi ke faɗi, da ba za ta so ba. Annabi ce an annoba ta bulla a gari, kar 'yan garin su fito, kada ɗan wani garin ya shiga garin. To amma ba a kiyaye ba. Lokacin da ta faru a China, America sa jirage ta ana ta ɗauko 'yan ƙasar ta suna kuma America. An bi ka'ida da annabi ya faɗi, in annoba ta faru gari kar ku shiga garin, in ku kuma kar ku fito 'yan garin, ku tsaya ku haƙura da ƙadarar Ubangiji. Amma mu haka ake yau. Kaga da ana bin abin da annabi ce sai a zauna lafiya. Saboda haka ni abin da yake so, firgicin da aka cusa ma mutane a zuci shi nake so dan Allah ku cire shi. Mu musulmi mutuwa ce kaɗai a gabanmu. Wai mutuwar nan ba za mu mutu bane in ta zo? Kuma idan a annoban Allah ya kaddara mai kai shahada kai, to me na firgita, me na tsorata? Ka koma, mu koma ga Allah, mu daina saban Allah. Yau ina ma a ce hukumominmu sun bi abin da annabi ya ce, duk su tsatsar bodoji masu cututtuka nan kar su shigo mana. Mu kuma a ba mutum zaɓi, kar ka shiga, in ko ka shiga kar ka dawo.
To amma ba wannan aka yi ba. Kuma ina ma a ce komai su dawo su mai da hankali kan tsafta, tsaftace muhallinmu da lizimta mana maimakon zaman gida yanzu gyara kwatocinmu da bololinmu da waye, duk ya zama an sami tsafta. Amma a ɗauko wani abu a farlanta wanda babu shi ba zai yiwu ba, akwai kuskure. Mu shari'ar musulunci duk abin da ta zo tana istisna'i. Masu cewa wai ruwan sama yana sa a yi sallah a gida, a kullum ake kuma sai ruwan saman ya zo. Masu cewa kuturu annabi ya hana a yi musafaha da shi, to ya tabbata kuturin ne. To kai yanzu ya tabbata a gaban ka ga mai corona zaka ki musafaha da shi? To bai tabbata ba, me yasa za a haramta maka ladan da annabi ya ce? Ba daidai ba ne a riƙa ɗauko nassoshi ana sa su a inda ba nassin in ba muhallin su ba. Ga mai ciwo mu a musulunci ma kar ya zo masallaci, abin da aka ce kenan. Kana mura, kana atishawa, kana tari, zauna gida, kar ka zo masallaci ka yaɗa mutane cuta, abin da aka ce kina musulunci. Mai cutar za a hana zuwa masallaci, ba ma yan Allah masu lafiya za a hana zuwa su sallar jam'i ba. Abin da ya kamata kina mu gane, likitoci bayanan da suke da suka gano na hanyoyi na kariya, ai amfani da su a bi, amma ka ai shishigi kuma a sake jangolo fushin Allah, a hana sallar jam'i a inda ma babu cutar, a hana sallar juma'a, a hana karatuttuka da za su sa mutane su ma sami relief. Wannan sai ya ƙara jangolo fushin Allah. Ba cuta sai ya kawo mana ita. A yanzu ba mu da cuta a Kano, Allah ka daɗa tsare mu. Afirka ma babu ita, inda ma take muna roƙon Allah ya yi masu, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya, Allah kai kake son mu so na haƙiƙa, Allah mu koma gare ka, Allah ka gafarta mana. Muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, Allah ka yaye mana wannan cuta, Allah ka ƙara mana lafiya mu 'yan Afirka, Allah kai kake ƙaunar mu. Yanzu yau aka ce a hana fita neman abinci. Yanzu gwamnan Kano ya san adadin mu 'yan Kano? To ƙasashen da ake hanawa suna da ihsa'iyat, sanin adadin yau mutum nawa ne a gari. Za a iya kawo masu abinci, za a iya kawo masu kuɗi, ku yi sati 2 a gida ku ta bacci. To mu fa ƙuta yaumin, ƙuta yaumin ne mu yau, ƙuta yaumin, sai an fita za a samu abin da za a ci. Ko kuma sai mun zo masallaci za mu roƙi Allah. Allah yana nan ko ina, amma kar a farlanta mana abin da mu gwamnati ta san ba za ta iya ba. A ban mu mu fita mu nemi abinci, sannan a ban mu je masallaci mu roƙi Allah, sannan mu ta roƙon Allah ya kare mu, ya tsare mu al'umman mu, ya tsare mana ƙasan mu, sannan a ɗau dukkan matakai na kariya na hana shigowa masu cuta su shigo cikin mu, mu kuma Allah ya kare mu, Allah ya kare mu da lafiya. Ba ma yi ma gwamnati tawaye, duk abin da ta ce mu yi muna yi, amma fatan mu kada gwamnati ta sa mu mu yi abin da zai jangolo mana fushin Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.